Ya faɗa ba. Ba yutamal ɗin nan can ya faɗa ra'ayi ne na malamai, kamar da ka na farko ca udra, na biyu baras, na uku shine kashe ɗan uwansa. Ai bai dace kawo shi da wannan usulubin ba shi Ibn Hajar ko? Kun ga dai matsalar tana nan, amma dai tun da bai wannan ga alama shi ya gane wannan bayanin ya gamsu. Kuma alhamdulillah kaddara ma babu a duba ma a samu ya faɗa ya rubuta, ni ne ido na yi kuskure. Ai ana gwargwadon iko na ƙoƙari ba su irin wannan a mudda irin wannan a yi karatuttuka irin wannan a samu tuntuɓe biyu. Na da ba da'awar isma ake ba, ni dai abin da nake da'awa zai wuya an ganganta faɗa san rai, ba dan na fi ƙarfin san ran ba, amma dai ina iya yi wajen faɗa abu yadda yake ko ya saba mu. Hasali ma ni in na ga abu ya saba mun take nake juyawa, in na ga shine gaskiya in koma shine nawa. Wancan tsohon da nake kan bashi haƙuri mu ban tafin makamu. Da haka ni ban da mata kila za a zo ana rigima da ni kan kare ta, sai wadda na ga gaskiya tana tare da ita duk daɗewa ta kanta. Yadda din na gane ba gaskiya ba ce, godiyo Allah nake da ban mutu kai ba. Wannan shi ke wahala da malamai su ta wahala su ta wahala, ka ce an san ka da abu ko ka gaji abu ko magabatan ka ba. To wannan duk shine sifar da Allah ya la'anci kafirai da ita. Inna wajadna abana kazalika yaf'alu, zuwa ƙarshen wannan munanan sifofi. To wannan kenan. Sai ta biyu jama'a, ka ɗauki bango, a gamata ka ɗau bangon saboda shine zai nuna maɗaba'a da mi adireshin maɗaba'a. Da fata ana fahimta. Abu na gaba ya ce batun Marwan da nai. Marwan bin al-Hakam ya ƙona mushaf wanda nake cewa Ibn Hajar ya guji maganar. Ya ce to shi kuma ya ganta a cikin Fathul Bari, Ibn Hajar ya yi ta. Na ce to ita ma turo min da shafi. To da ya turo da shafi na bi nawa kwafin, sai na ga lalle abin da ya faɗa haka ne, sai dai abin da na faɗa ni ma haka ne. Saboda abu biyu, samuwarta akwai ta, amma ba a inda na ce babu take ba, a wani waje can ya kai ta ya faɗi ta. A inda na ce babu nan babu. Kuma inda mai laifi a wannan Ibn Hajar ne. Kamata yi tun da hadisin nan jumla ce guda, ko dai ka kaddamar da jawaban nan a farko ko ka jinkirta su ka kai ƙarshe. Amma ya za ka raba jawabi ɗaya gida biyu ba da dalili ba, ba kai bayanin wani uzuri da yasa ka faro jawabin nan a nan ka ki ƙarasa ka tafi can wani waje ka ƙarasa. Ai wannan ba daidai ba ne. An raba hankalin mai bahasi. Ko dai ka yi su a nan shine farkon ni inda na duba. Kuma al'adarsa idan yana da ƙarin bayani da zai a gaba kan ce to zan ƙarasa abu kaza. Duk mai duba littafinsa ya san wannan. To a duba inda na ciro na gama ta haƙiƙi na bai nuna a gaba zai ƙarasa bayani ba kamar al'adarsa. Da ya yi ishara da hakan, Allah da in za a shekara 100 ba zan magana nan ba sai na gama duba littafin manganta ba. Amma ya nuna ya gama, kuma bai abin da ya saba al'adarsa na cewa zai ƙara yi a guri kaza ba, ya tafi ya ƙara yi a wani gu. To wannan ya zama matsalarsa ta ɗaya. Allahumma amin. Matsalarsa ta biyu, ai littafin da ya kawo a wannan shafin ya ce Muwaɗɗa ta Ibn Wahabin, ko ana tunawa da maudu'in? Ya ce a Muwaɗɗa ta Ibn Wahabin ga yadda lafazin yake, ya kawo shi sai zama ya kashi abutari ba tare da ya nuni da ya iktisarin magana ba, kuma ya isu da ita iya abin da ya kawo ya ci gaba. To alhamdulillah.
Duk da ga alama shi mai wannan taƙibi dama ya duba ni ya gamsu da yayi magana. Abinda nake faɗan yayin yana nan yayi shine cikin waɗanda yake faɗa maganar an kawo ta a cike don mai datse ta, kuma ya ɗauke ta kai ta wani waje can ya ƙarasa ta. Ai kun ga da wata, tunda in bai ɗauko a cikin masahif ba, to ai gashi ya ɗauko a Muwaɗɗa, kuma ya nuna maganar ta cika bayan bata cika ba, kuma ya tafi wani gu can. Ai ya yi daidai wannan? To na biyu kenan. Na uku, in ba dan sabo da yi ba sai mai uzuri in ce saboda abu ne da yawa, ta yiwu ya ganshin yana son ya rubuta, al'amarin ajazi ya mantar da shi, sai da ya je can gaba ya kula ya ɗauka ya rubuta a can. To zan iya masa wannan uzurin, musamman a matsayina na mai kwatanta rubutu, na san yana da wannan mushkilar. Kana son ka rubuta abu musamman saboda yawan marajun, sai ka tsallake wani, sai daga baya ka ganshi, sai ka ta tunanin ya za a yi ka shigar. Musamman lokacin su wancan na takarda take tsada da wahala, a ce a sake takardar a sake rubutun aiki ne. Mukan zamani ne takarda take tafi komai arha, biro ya fi komai arha. To amma sabo da yin ji masu magana, ya saba irin wannan raba magana ɗin, ya fara ta a nan ya ƙare ta a can, ɗabi'arsa ce, shukuran. Ya saba ya raba magana in baya son ya yi ta ciki a fahimce ta yadda take. Wannan ya jawo da in tabbata muku haka a karatun da na yi, yadda nake ce muku yanzu za mu koma baya a batun Abdullahi bin Mas'ud da na kawo, in fito muku da abubuwan da za su ɗaura kanku, don da ku da nake gayawa zarda na karatu cewa na bar abubuwa za su iya taɓa zuciya, da su masu ganin na faɗaɗa ƙure, ina ƙure a daka, ba na barin share dakuwar dagun jawabi, duk ku tabbata ba haka ba ne. Ku ku tabbata abin da na faɗa haka ne, su su tabbata zaton da suke mun ba haka ba ne. Wallahi sai abin da ya zama faɗarsa amana ce ta shari'a. Kuma insha Allah ko yau ba mu je gun ba, gobe za mu Allah su. To Ibn Hajar a wajen iradin da ya yi, wanda na ciro gun, kuma kun ga abu biyu na tsallake, na ba ku misali da ɗaya sadda Mala Abba ka zo min da bayanin lakcaranku, na ce to bari in ƙaro jawabin Ibn Hajar don ya dace da amsar da zan ba wa wannan malamin jami'a. Sannan na faɗi wannan abu da yawa sai da Abdullahi bin Mas'ud, amma a bayan mun ma wuce gun. Inda gazawarsu da aibinsu ake nema, zan tadda wannan abu da ya in wuce. Ko ban wuce ba baya, sai da karatu zuwa ka ce ya bar an kona, na ce to ai babi ne aka yi ba komai a cikin babin, ga yadda aka, ga yadda aka yi, na jawo a nan ne aka ji irin gurungun ɗuman maganar da ya faɗa sai na Abdullahi bin Mas'ud, na wuce ta. Mutane su fahimta ba zaman in ɓata wasu nake ba, akasi ne ma har abokan rigimar waɗanda sun ma ɓacin. In na ga abu zai a kauce, tun da dai ba mu ne masu hisabi ba, Allah ne, wucewa nake wallahi al'azim. Sai abin da ya zama akwai amanar ma'aikin Allah a ciki, akwai amanar shari'a dan a da ita, dole shi nake iyarwa. To ya jama'a, ko ba a karatun yau ba, ko na gobe, ko na jibi, dan abin na fuskanci karin dinga yankewa, ga karatun kuma yana takama, mana yana laƙaƙi, yana tafiya a hankali. Zan kawo muku gun da na hadisan da na kawo, wanda ciki hadda na Buhari, batun Zaid ibn Sabit, wanda Sayyidina Abdullah bin Mas'ud yake cewa tun yana yaro yana wasan ƙasa da yara na zama mahaddaci. To anan ma sai da ya kuma kaikai cewa ya yanke shi ta baya, kau da kai na wuce. Amma saboda yanzu wannan magana da ta taso ta ɗan uwa daga Katsina, zan fito da waccan ɗin ita ma da mutane su fahimta. Ai ba wannan batu na cewa ya datse hadisi ba ne Kaɗai a gurin duk agu ɗaya. Yanzu a gun da na fito muku da maganar da yawa Abdullahi bin Mas'ud, wanda da na batta, to zan kuma fito muku da wanda ya kuma yi mai ya jona zance da zance ɓata shi. Dan ɗan uwa da yake Katsina ya duba ya gani, shin ina neman ɓata, duk da bai tume ni da haka ba a gaskiya. Ya yi tambayarsa da irin tsarin da ya kamata mai neman sani ya yi, amma na son ƙara masa yaƙini kan yaƙininsa. Ban da wani da fire ɗin farce na ɓata wani bawan Allah, balle malamai. Me ribar ka ka ɓata wani? Ba ka da wata riba. Kawai abu ne ya zama dole don mu yi bayanin addinin mu yadda yake. Mutanen da suka yi ɗungushi suka canja mana, dole mu yi bayanin ɗungushen da suka yi don mutane su sani, don a kauce wannan abu. Kuma in baka fito da hujjojinka ba, ta yaya mutane za su gaskata ka? Musamman wanda kake magana kan sunan sun ninnin ninnin ka girma idan mutane. Ba abin da zai taimaka wa mutane saurara ka da fahimtar ka illa ƙarfin hujjojinka. In ka bari mutum da mutum, to kaiwa kake ma a kansu. Amma hujjojin yanzu ga har ake rankasowa, tun ana ganin waye mutum, har yanzu wasu sun fara cika abin fa a duba. Ka faɗa yau an gani, ka faɗa gobe an gani, ka faɗa kamar da ya faɗan ya ce shekara 20 yana bina, ban taɓa faɗan magana bai ga yadda bai duba ta ya ga saɓanin abin da na faɗa ba, ce sai a wannan gun. Aka yi faɗa min a saƙon ce shekara 20.